Na tabbata muna iya bakin ƙoƙarinmu, da gaske muna yi. Saboda me yasa na ce muna yi? Ina yaba mana kuma ina jinjina mana kuma ina fatar Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bamu lada akan abin da muke yi. To amma dai kar ki manta da cewa Sayyidatuna Aisha, su Ummul Mu'minati gaba ɗaya, irin aljannan da muke nema fa shine suke nema. Wallahi in an ce ki kwatanta, wallahi ba za ki iya ba. Ki tuna Sayyidatuna Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce ƙofar gida take zuwa ta tsaro shi. To ba ma Sayyidatuna Aisha ba, akwai daga cikin mata waɗanda suke sahabiyat, mutanen kirki, daga cikin masu ba ma sahabiya ba ne, tabi'a ne. Mijinta ya rasu, matarsa ta rasu, aka same shi yana kuka akan kabarinta. Suka yi ta lallashinsa, suka yi ta lallashi har dai ya samu ya natsu. Sai ya ce wallahi yana mata fatar Allah ya gafarta mata kuma Allah ya sa ta aljanna. Aljannan ma ya roƙa mata na Firdausi. Ya ce wallahi bai taɓa zuwa daidai da rana ɗaya. Ya ce wallahi kamar wacce take sauraron su a ƙofar gida. Don girman Allah, yaushe muke yin haka? Ya ce shi bai taɓa ƙwanƙwasa ƙyauren gidansa wai tukunna a zo a buɗe masa ba, bai taɓa ba a rayuwarsa. Ki ga irin wannan matan da ki buɗi baki yanzu yake ce cabɗi. Wallahi sun ga za su iya ne irin wannan lokacin sun ka eh su ka suna da lokaci, ke ma kina da shi yar uwa. Saboda sandan da yake hannunka da shi kake duka. Kar ki manta, komin ƙaranci komin kasawa, da nakin dai da nakin zaki yi amfani. Yace kuma bai taɓa gwada mata yana so ya ci wani abinci ba. Wallahi face sai ta masa, ta kawo wasu nau'o'ikan abincin ma ta daɗa ingantawa. Kin ga nan malamai suka ce mana yana da kyau sana'a, domin dama yana daga cikin abin da ake rarrashin ɗa namiji da shi. Me ya rarrashi? Ke ne kika yi masa laifin da ke kin san kin yi laifin, ko kuma a'a ya dawo da zafin kai, bayi da kuɗi. Saboda shi namiji in bayi da kuɗi, to na rantse da Allah a lokacin yake neman sababi da mace kala da iri. Shi ne yake da ikon baki, ba sata zai iya baki ba, kuma ba zai iya zuwa ya ce yi jiya ya ce miki babu, yau ya zo ya ce miki babu ba. Kawai sai dai ya fara to kaza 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 nan duk komai faɗa faɗa faɗa. In ke kika fuskanci babu, ya yake? Ai dama lallaɓa shi ake. Ranka ya daɗe, ya na ga ka shigo haka, lafiya dai? Naga kamar ranka ya ɓaci, Allah ya sa ba wani ne ya ɗan cizguna maka ba. Eh, ko ma dai menene, ni ba wani dai wani abu kawai. Sai to dan Allah dai a yi haƙuri, ka san dai na tabbata kana iya ƙoƙarin ka, zaka fita domin mu, zaka sha ruwa, zaka sha rana. Wallahi Allah ba zai manta da kai ba. Kuma ko babu komai, in ma dai mun samu alhamdulillah, in ma ba mu samu ba alhamdulillah. Ai da a baya ka yi ƙoƙarin ka. A duk duniya wallahi ni babu mutumin da nake ganin ya fi ka, domin babu abin da duk abin da kake so mu samu na arziki kana iya ƙoƙarin ka. Kika lallashe shi da irin waɗannan maganganu, sai ya fara cewa wallahi ba wani abu ba ne, shaida neman kawai ya bani kuɗi na ne ya gaggaya mun magana, ko bayan gaya mun magana ma fa ba kuɗin fa ya ban ba. Sai to dama ai haka ne rayuwa, ba kullum ake kwanan gado ba. Kin ga kina ɗan sana'anki, sai ke kuma ki ɗauko irin bakin naki ƙoƙarin. A'a, ke ce kika ɓata masa rai. Kin riga kin san meye best food ɗin abin da mijinki yake so, abincin da ya fi so. Kowane ɗan adam akwai abin da ya fi so a rayuwar shi. To kin san kin yi laifin da ba ke ne kike son lallashi, ai dole ki ɗan nemo awara yake so, a'a me yake so, kin ɗan gyara kin yi in awaranni har ma kin ɗan fasa ƙoyi, kin soye shi da shi yana ƙanshi, aka ɗan canza sabon kula. Yawwa, da ya shigo wani lokacin ai dama ko sallaman arziki ba sa yi, wallahi sallaman a zuciyarsu suke yi, baka isa ka faɗa ba. Wai baka isa ka ce ƙanin miji ya fi miji kyau ba, sai ka yi shiru. Yana shigowa ya kalli inda gefen Abincinsa dama kin saba, mata ce ke, kina da tanadi, ba wai sai miji ya zo tukunna a yi kikikiki, a ɗauko abinci kikikiki, a yi wannan, a yi wannan. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata duk abin da zaki ya zama yadda kika shirya a cikin cefanen gidanki. Yau a ajanda na, na tashi na san meye zan yi a gidana. Kalas, na san meye zan yi. Gobe ma in na tashi na san meye zan yi. Wannan shine, amma ba wai a ce to me ne muke da shi a gidan nan? To me za mu dafa ne? Jiya mun yi shinkafa da wallahi shinkafa. To ko dai a ce kawai ke baki da tunda ya bar miki wuƙa da nama, don wani namiji yakan ce shi bayi da matsala. Duk abin da aka shirya kawai zai ci abincinsa, shi bayi da matsalan wannan. Ba wai sai ya zo ya ce miki kaza da kaza yake so ba. To amma dai kin san duk abubuwa ke kika gyara kika yi, ya ga kula yana zuwa kuma zai buɗe ya ga meye ne. Ya buɗe sai ya ga abin da ya fi so a rayuwarsa shi kika adana masa. Sai ki ji ya fara ke baki ji ina sallama ba ne? Wa alaikum salam, wallahi ni ban ma san ka shigo dama ke ma kina ɗan leƙensa ki ga yaya ne zai yi, a kalle shi tukunna a ga da wacce ya shigo. Saboda shi abinci, kamar yadda abinci yake da tasiri, haka kalan kaya yake da tasiri a wajen ƴa mace. Don haka dole ki san menene mijinki ya fi so a abinci ko abin sha ko suturan da yake sawa, saboda duka wa'innan suna da tasiri. Ko meye da kika gani ba haka kawai Allah ya yi shi kuma ke ya barki a matsayin wanda zaki dama cewa aka ce alima man alima ai wa jahila man jahila, wanda ya sani ya sani, ke in baki sani ba fasalu ahla zikiri. To kin ga sai ya fara cewa kaza ne muka samu a nan, dai ɗan fara ɗan murmushi. Amma dai ke ma kin san abin da kika min ranan, wallahi kin ɓata min rai, wallahi na sani, ai na sani ni dan Allah maganan ma yanzu in ka faɗe shi sai in ji har cikin raina, domin na tabbata ban kyauta wa kaina ba har ga Allah. Amma dan girman Allah afwan, a yi haƙuri a wuce wannan chapter, sha Allahu ba za a maimaita ba, shikenan an wuce gurin. To amma ke ne da laifi, ke ne kuma da tunƙura baki kamar tushiyan gamba. Ina za ki je? Wallahi ba za ki je ko ina ba irin wayannan ɗabi'un. Sannan na biyu kuma kina sa ma 'ya'yayenki tarbiyya. 'Yar uwa, gashi dai mun ɗauko wani bayani da mu ne muke aikatawa, to amma lokaci ya mana halin shi. Fata na Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon gyarawa a cikin dukkan kurakuran da muke samu, kuma Allah ya sa mu amfana duniya da lahira.